العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin Juma'a, wanda shine daidai da 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 miladiya shekara 2023, lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar kullum muna addu'a Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu, faɗa abin da yake daidai, ya sa kunnuwan mu su ji daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai din. Allah Ubangiji ya kare harshen mu daga tuntube ko faɗin san rai. Allah ya amshi wannan zama namu a matsayin ibada, ya sanya mana ita a cikin mizaninmu na salihal a'mal. Allah ya sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinsa a cikin wannan wata mai albarka. A karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta nawa ne, Alaramma?
41.
Aya ta 41. Yau za mu tashi aya ta 42 insha Allah. Amma kafin nan muna da tambaya guda biyu insha Allah wanda za mu karanta. Amma duk wanda ya ba da tambaya yau, to ya kamata a ce gobe ne za a karanta. Wasu na mamaya na kawai da na zo sai ga an miƙo min tambaya. To zan dai amsa wannan yau, amma duk tambayan da aka ban a yau to za a nika ta sai gobe insha Allah. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya, amin. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan iyaye ya kuma sa aljanna ta zama makoma a gare su da mu baki ɗaya, amin amin. Malam, tambaya ta shine, menene hukuncin miji ya kira matar shi da mamana? Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Wato sai ya ta yi daɗi kenan. Zama ya yi daɗi. Wato ba zai ɗauki hukuncin zihari ba, hala tambayar shi kenan. Wato idan mutum ya kira matarsa da mamarsa ko ‘yar uwarsa, ma'ana ƙanwata ko yayata, da na san akwai mai cewa shi yanzu ƙannen shi ɗaya, wato yana nufin matar shi ɗaya kenan. To duk irin wannan bai shiga cikin zihari. Innamal a'malu binniyat. To amma kuma mecece kuma matarka za ta yi maka kuma ta burge ka, menene shi da har za ka ɗauke ta ka sa ta a kujerar mahaifiyarka kuma? Ai bai kamata ma dai a haɗa ba ko? Yawwa, uwa uwa ce. Ita tana da sunan mama, to ya ce mai sunan mama ma haka yake yi. Haka wasu malamai suka ce ba zihari ba ne, amma yana daga cikin wauta. In ji wasu malamai suka ce wauta ne mutum ya riƙa ce ma matarsa wai maman shi, amma dai bai shiga zihari ba kuma bai yi haram ba, amma ya yi mene? Ya nuna cewa shi gaɓo ne, shi bawan soyayya ne. A yi haƙuri ta yi nauyi, amma dai ni ban sani ba, uwa fa ba ta da kama fa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara danƙon soyayya kuma.
Wato gaban ne muku daɗi kenan. Mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da aljanna ya kuma jikan iyaye, amin amin. Malam, tambaya ta akan azumin matafiyi ne. Shin akwai wani ma'auni ne da ake amfani da shi wurin tantance nisan tafiyar, ko kuma duk tafiyar da za a iya mata ƙasaru za a iya aje azumi? Eh, haka yake. In tafiya ta kai ƙasar, to ta kai matsayin da za a iya ajiye azumi, kuma komun daɗin tafiyar komun wahalarta, sai dai kai ne kake da zaɓi. Ko a jirgi za ka yi tafiya daga nan zuwa Abuja ko Kano, ta kai ƙasar ko, to kana iya ajiye azumin ka in ka ga dama. Eh, wa an tasumu khairul lakum. Saboda haka tafiyar ƙasar ita ce tafiyar hukuncin ajiye azumi. Wallahu a'lam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها، وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Na idan ban manta ba, jiya mun tsaya daidai wurin da shi wancan dan uwan nasa musulmi mai imani yake masa nasiha akan cewa ina ma lokacin da ya ga dukiyarsa ko gonarsa ta bashi sha'awa, ina ma da Allah ya kira. To shi dai kam ba zai haɗa ubangijin shi da kowa ba, sannan kuma yana fatan shi ma wata rana Allah ya mai nashi arzikin irin nashi ko ma wanda ya fi wannan. Sannan shi kuma ɗin nashi arzikin babu tabbas, a kowane lokaci kuma Allah zai iya amsan abinsa, ko dai ruwan da yake shayar da shukar ya zama ya koma ƙasa, ya zama ya kafe ƙaf ta yadda ba za a samu ruwan ba, ko kuma ya zama wata musiba ta zo ta samu shukar a rasa. Yake masa wannan nasiha da ba shi wa'annan misalai. To ana nan kuwa wa uhita bi thamarihi, sai aka hallaka kayan gonan nasa, azaba ta zo ta karaɗe su, ta kewaye su, kawai suka lalace suka ƙone. Wannan samarihi irin yadda muka karanta a can, ko dai ka fassara shi da kayan gonan nasa ko kuma dukiyar tashi. Fa asbaha, sai ya wayi gari, yuqallibu kaffaihi, yana mai jujjuya hannunsa, yana mai buga hannunsa na dama akan hagu, yana haka yana haka. Wato kinaya ce mai nuna nadama da baƙin ciki. Kamar yadda malam Bahaushe idan mutum ya ɗaura hannun shi a ka, to alama ce ta ya shiga uku, ya lalace ko? Eh, alama ce ta damuwa, ta wayyo wayyo. To su ma Larabawa sukan yi wannan kinaya, irin mutum ya riƙa buga hannun shi haka, to ina zan sa kaina, eh, na shiga uku, na lalace. To shine abin da yake yuqallibu kaffaihi, yana mai jujjuya hannunsa, ya buga wannan kan wannan, ya buga wannan kan wannan. Alama ce ta yana bakin ciki da takaici. Alama anfaqa fiha, akan irin abin da ya ciyar a wannan gonar, irin kuɗin da ya kashe, ya yi investing dukiyarsa kusan gaba ɗaya a wannan gonar, kuma lokaci guda sai ya ga gonar nan wahiya khawiyatun ala urushiha, ta zama kufai, ta kifa akan tushen ta, kai ga ta nan kamar an girbe ta, ta faɗi kawai. Da dabin nan da inabin, mun ga yadda bishiyan dabino take ai, da yadda inabi, gara ma inabi bai kai ƙarfin dabino ba, da duk sauran abubuwan da suke ciki. Kawai haka ya wayi gari sai ya ga sun koma sun faɗi kamar an girbe su an sare su. Wa yaqulu, sai yake cewa ya laitani, kai cona, lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma da ban haɗa wani da ubangiji na ba. Saboda ya yi realizing kuskurensa, A lokacin da kuma nadamar ba za ta yi amfani ba, saboda sai da ya ga wahala. Da lokacin da ɗan uwan nasa yake masa nasiha ne ya ji wa'azin, to da wa'azin ya yi masa amfani. Malamai suka ce faɗin cewa fa asbaha, sai ya wayi gari, yana nuna cewa an hallakar da gonan nasa cikin dare ne. Yana zuwa da safe sai ga abin da ya faru, kamar yadda can fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, sai Allah ce fa asbahat kasarim. To nan ma duk da ba ce daddare ba ne, amma ƙarina cewa ya wayi gari, to yana nuna cewa an hallakar da wannan dukiyar tasa cikin dare ne. Sannan Allah ya ce mene?
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Na'am.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Na'am. Allah ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu. Wasu makaranta na karanta walam yakul lahu, wato a lokacin da wannan musiba ta same shi bai da wata jama'a, bai da wasu mutane yansurunahu wanda za su taimake shi. A lokacin da yake da kuɗin yana da mutanen da suke tare da shi, yana da 'yan fada, yana da abokanai, yana da 'yan maula, yana da masu aiki. To sanda musibar ta zo ba shi da wata jama'a da za ta iya taimakon shi min dunillahi, koma bayan Allah. Wa ma kana muntasiran, kuma shi ma bai zamo mai iya taimaka ma kansa ba. Hunalikal walayatu, to a wannan wurin ko a wannan lokacin, to alwalayatu lillahi alhaq. A nan wurin akwai masu karantawa kamar su Hamza da Kisa'i suna karantawa da yi wawun ɗinnan kasra, hunalika alwilayatu. Sauran kuma suna karantawa hunalika alwalayatu. To bambancin su shine alwalaya sai zama taimako da jibintan mutum, alwilaya kuma sai ya zama mulki da hukunci. To a wannan lokaci, a wannan wurin, da mulki da hukunci da taimako lillahi, ga Allah yake, alhaqqu, wanda yake tabbataccen sarki. Abin da ake ce ma alhaq shine abin da yake thabit, abin da yake tabbatacce baya gushewa. To shi yasa daga cikin sunan Allah akwai alhaqqu, ana nufin tabbataccen sarki. Sarki ne wanda yake dawwama, tenuwarsa ba ta karewa, kuma ba a cire shi, kuma baya mutuwa ya bar gadon mulkin. Shine alhaq, wato wanda yake da sarauta ko mulki wanda yake dawwamamme tabbatacce. Huwa khairun thawaban, Allah shine mafi alkhairin ba da lada, wa khairun uquba, kuma shine fiyayyen mai samar da kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawar makoma. Wannan dai kam bai samu kyakkyawan ƙarshe ba, kuma bai samu kyakkyawar makoma ba, a sakamakon ya butulce ma ni'imar Ubangiji. Kenan wayannan ayoyi idan muka lura abin da suke nuna mana cikon bayanin na jiya ne. Idan Allah ya maka ni'ima ta ko menene, ta ko menene ni'imar na ko mun karantar ta, to a mai da al'amarin zuwa ga Ubangiji. Kada a yi alfahari, kada a yi jiji da kai. Idan ba haka ba, to wani lokaci, lokacin da baka shirya ba, sai Allah ya raba ka da abu. Irin wannan abun shine Allah ya yi ma Ƙaruna, kamar yadda ya ba mu labari a cikin Suratul Qasas. Bayan shi ma ya yi alfahari, ya yi jiji da kai, Allah ya ba shi dukiya, shi ma ƙarshe sai Allah ce fakhasafna bihi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Idan kun fahimta da kyau, kusan irin amsar da aka ba shi wannan irin ta ce aka cika da bayanin Ƙaruna. Allah ce fakasafna bihi, ko sai muka kifar da shi, wa bidarihi, da gidan nasa da dukiyar nasa, al'ard, aka kifar da shi.
Allah ce fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, shi ma bai samu wasu jama'an da za su iya taimakon shi ba koma bayan Allah. Wa ma kana minal muntasirina, kuma shi ma bai kasance daga cikin masu iya taimakon kansu ba. Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da jiji da kai. Duk ni'imar da Allah ya yi mana, Allah Ubangiji ya sa mu yarda cewa daga gare shi ne. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da ni'imar ta yadda yake so. A nan wurin ƙurra sun sha bamban wurin lissafin waɗannan ayoyi guda biyu. Akwai waɗanda ƙarshen ayarsu shine hunalika, ma'ana walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasiran hunalik. To nan ne ƙarshen ayar, sai ya zama bai zama mai taimakon kansa ba hunalika a wannan lokacin. Allah sa mu fahimta. Sai ya zama hunalikan cikon wancan ayar ne. Farkon ayan shine alwalayatu ko alwilayatu lillahi alhaq, sai zama shi kuma wannan ya zama farkon zance ne. Na'am, sai Allah ce mene?
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ce wadrib lahum, ka buga musu misali. Shi wancan an rufe shi. Ina ma da a ce wannan bayanin da muka yi a farkon tafsirin surar nan na cewa surar in ka dunkula ta tana magana ne akan abubuwa guda 10, ina ma da a ce mun kiyaye, da kowace gaba za ku iya alakanta ta da ɗaya daga cikin wayannan darussa guda 10. Ba ma an manta ko? Eh, an manta. Yanzu wannan gaba da muka rufe, kun ga ta yi magana akan ɗaya daga cikin wayannan darussan da yanzu kuma za a fara wani misali, shine misalin duniya cewa ba komai bace da kuma abin da zai biyo bayan duniyar ta kare. Allah ya ce ka buga musu misali matsalar hayati duniya, misalin wannan rayuwa ta duniya ba komai bace face kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka sauko da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ard, sai tsirrai na ƙasa suka cakuɗayya da shi wannan ruwan, suka cakuɗa cikin ƙasa, ƙwayan da ke cikin ƙasa ta yi germinating, ta haɗu, ta fito, tsirrai suka fito. Gashi nan gwanin sha'awa, duk abin da aka shuka da wanda ma ba shuka ba shi ya fito da kanshi lokacin da damuna ta sauka, za ka komai gashi nan gwanin sha'awa. Amma ana nan ana nan, fa asbaha hashiman, sai ya zo ya wayi gari ya zama busasshe. Tazruhur riyahu, iska tana ɗaiɗaita shi, iska tana ɗauke shi, tana kaɗa shi dama, tana kaɗa shi hagu, wanda kuma take iya ma ta tafi da shi sama. Duk mai noma shi zai fahimci wannan da kyau sosai. A lokacin da kake zuwa gona mai girman gaske iya ganinka, amma bayan wani lokaci an yi girbi an gama, idan mutum ya zo wurin kaman ba wurin ba ne jiya ya yabanya, wurin ya bushe, an girba karan, ka gan iska tana kaɗa shi nan, tana kaɗa shi nan wurin. Kuma a gaban ka ruwan ya sauka, yabanyar ta samu, kuma a gaban ka gashi nan kaman jiya wurin ya bushe, kaman ba a nan aka yi shuka ba. Kai ka ɗauka cewa gobe ma in ka zo ka shuka ba zai fito ba, da wurin ya bushe kamas. To Allah ce to haka rayuwar duniyar nan take. Duk wani abu da ya baka sha'awa za a zo a wayi gari kuma ya mene, ya koma ya zama wannan abu. In ƙuruciya kake takama da ita, zaka girma zai zo ya kama ka. Dan wani lokaci shi matashi in yana jin ƙuruciyar nan yana kallon dattawa, wani ya duka, wani ya yi furfura, wani bai gani sosai, sai su riƙa dariya, suna ganin kaman ko su ba su je wurin ba ne. To zuwa wurin ma arziki ne. Eh, zuwa wurin ma arziki ne. Duk wani abu da ya baka sha'awa to za a wayi gari kuma ya zo ya zama ya baka tausayi, ko zai zama abun kwatance, abun misali. To kakka ruɗu kuma kakka ruɗar da wani Kuma kada duniyar ta tada maka hankali don ka rasa ta. Wanda ya samu shi ma ƙarshe haka za ta zo ta koma. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah ya kasance mai cikakken iko ne akan komai. Shi yasa cikin Suratul Hadid Allah ce: "I'lamu annama alhayatu
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na kun ga a nan kuma yadda Allah ya misalta mana rayuwar duniya. Da ilamu, ku sani cewa ita wannan rayuwar duniya la'ibun wa lahu, wasa ne da wasa. La'ib shine wasan yara, kawai za a yi a gama. Yaro zai iya wasa ma ya wuni yana wasan, in wasan wuni ne, in ya gama kuma ya bata wasan kuma shi kenan. Ya zo ya gidan ƙasa, ya yi wannan, ya yi wannan, sai an gama komai da komai, kuma me za a yi an gama? Kuma a rusa kuma a tafi. La'ib kenan. Shi kuma lahawun shine wasa wanda manya suke, wanda ana deriving pleasure a ciki, sannan ƙarshe kuma akwai abin da ake so a cimmawa, akwai manufa a ciki, ko ta banza ko ta kirki. To ita rayuwar duniyar nan kamar haka take, farkonta kamar wasan yara ne, ta zo ta koma kamar irin wancan wasan, la'ibun walahu wa zina, da kayan kawa, ko naka ko na waninka. A unguwanni ka gidaje masu kyau, ko naka ko na wani, motoci suna hawa titi suna numfashi, ko naka ko na wani. Ababen ban sha'awa dai ga su nan, mutane su sa kaya masu ban sha'awa. To kawai duniyar kenan. Wa tafakhurun bainakum, da alfahari. Duka jarin naka nawa ne? Albashin naka duka nawa ne? Tea allowance ina ma kadai yayi daidai da albashin ka, kana mai cika baki wai kai ma'aikaci. Kai ina kake aiki? Sai a ai local government. Allah sarki, ya kuzuru kenan, almajiri ne. Shi kan wannan state ne, shi wancan federal. A kai ina kake? Duk wannan alfaharin da ana ta yi. In manoma ne, buhu nawa ka noma? Ya shi kai ƙaramin manomi ne ba. Duka abin kenan duniyar. Kai matanka nawa ne? Sai mata ta ɗaya ɗaya kacal kamar fitilan mashin. To Allah, haka dai a ta yi kowa. Duk wani abu da ka gani za ka samu ana ɗan alfahari da shi. Har shekarun nan ma alfahari, nawa shekarun da kana Kano ne, sanda aka yi kaza ma lokacin ma kai an haife ka ne ma. Komai da ka sani ana da shi, to ana alfahari da shi. Wa tafakhurun bainakum, sannan wa takathurun fil amwali wal aulad. Allah ya ce to duka wannan ba komai ba ne, kamathali ghaithin, kamar misalin ruwan sama ne, a'jabal kuffara nabatu, wanda shukar manoma ta burge su a sakamakon saukan ruwan sama. Al-kuffar ana nufin azzurra, manoma, ba kafirai ba. Saboda suna ɓoye shukan a cikin ƙasa. Shi ma kafiri kuma yana ɓoye mene? Ko ya ɓoye kafircin shi ko imanin shi, ya ɓoye abin da ya kamata ya bayyanar da shi. To ƙarshe dai Allah ya ta ba mu misali, ya ce to ƙarshe dai ce wa mal hayatu duniya wallahi illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwar duniyan ba komai bace face rayuwa ce ta ruɗi. Saboda in mun ciza mu riƙa hurawa, in mun ciza mu riƙa hurawa, wata rana sai labari. Kada mu zama cikin waɗanda duniya za ta ruɗe mu ta shagaltar da mu. Allah sai ce mini a gaba da ramma.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Na'am, Allah ya ce almalu, almalu, kun ga kuɗi? Eh, almal aka ce kuɗi, ƙara magana ko? Eh, shi dama kuɗi an ce mushi kuɗi ne ai da in ka ce mala ya karkata ko? To summiyal malu malan, an ce ma kuɗi kuɗi ne saboda karkatuwar mutane zuwa gare shi. Kashi 99 na matsalolin rayuwar nan da rigima da rikici da komai akan menene? Kan kuɗin ne. Mafiya yawancin matsalolinmu da ƙiyayya da muke da junanmu, a sace wancan, a kashe wancan, a wancan hasada, a wancan bakin ciki, mafiya yawanci akan menene? Akan kuɗi ne. To saboda haka su kuɗin nan, walbanun, da kuma 'ya'ya, zinatul hayati duniya, ƙawa ce, ado ne kawai na rayuwar duniya. Suna iya amfanar ka a duniya, su amfane ka a lahira, amma ba sharaɗi ba ne da kuɗinka da 'ya'yanka su amfane ka a lahira. Kamar yadda ma ba sharaɗi ba ne a duniyan ma su mene su amfane ka. Mutane nawa ne 'ya'yansu su ne sanadiwan ciwonsu, bayan sun gama kashe musu kuɗi mai tarin yawa, sun gina gangan jikinsu amma ba su gina ruhinsu ba. Ƙarshe kuma 'ya'yansu zama musu ciwon kai, su zama musu hawan jini. Mutane nawa ne ga kuɗin amma bauta ma kuɗin suke yi, abincin kirki bai iya ci. In fataucin ya tafi, irin alalan nan na gwangwani na almajirai shi yake tarbewa yana ci, da shinkafa da mai da yaji irin na leburori, kuma mai kuɗin gaske ne. Akwai su. Rigar kirki kuma ba zai iya sawa ba. To ina amfanin kuɗin? Kan ma zakka ta ji labari, dama shi ba zai ba da ba. To saboda haka su wa'annan ɗin nan babu shakka da kuɗi da 'ya'ya abin so ne, kuma suna da amfani, kuma suna da rana. Hadisai sun zo da yawa da suka nuna falalar kuɗi da falalar mai kuɗi akan wanda ba shi da kuɗi. Kun san wancan hadisin shahararre, da ƙarshe dai Annabi ya nuna cewa wannan falalar Allah ce ya yi ta akan wasu. Zahaba ahlud duthuri bil ujur. Kuma Annabi ya ce mumini mai ƙarfi ya fi mumini mai mene, mai rauni. Hannun da yake badawa ya fi hannun da yake amsa. Kuma Allah ya ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Babu shakka kuɗi suna da amfani in aka samu na halal kuma aka fi ƙarfin shedan a kansu. Hakanan 'ya'ya suna da amfani, za ka ci more su tun a duniya. Wani lokaci abin da kai kake yi za ka zauna a gida kuma su za su yi maka, ko ba haka ba ne? Da komai kai za ka je kai, za ka sai mai a mota kai ne, man janareto kai ne, in za ka biya kuɗin kaza kai ne. Sai a kai lokacin da su za ka riƙa ba suna zuwa suna maka, an samu sauƙi. A kai lokacin da kuma su a ajihunsu ma suke maka wannan hidimar. Sannan kuma in ka ba su tarbiyya mai kyau, duk ibadar da suka yi kana da kwamishin ɗinka. Sannan in ka mutu kuma su yi maka mene? Su yi maka addu'a. Amma duka waɗannan guda biyun ba sharaɗi ba ne a same su. Allah sa mun fahimta. To shi yasa sai Allah ya ce to wal baqiyatu salihatu, to wanzazzun ayyuka nagari na ƙwarai, to khairun inda rabbika, sun fi alkhairi na lada a wurin Ubangijinka. Tara ayyuka nagari to shine tabbas, tunda Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. In dai kai aiki don Allah, to Allah ba zai tozarta maka aikin ba, zai tabbatar maka da ladarka. To sai Allah ya ce abin da yake tabbas wanda lalle in ka yi shi to za a ci moriyar shi duniya da lahira, shine aiki na ƙwarai. Ladarsa a wurin Ubangijinka ta fi alkhairi, kuma wa khairun amalan, kuma shine buri mafi alkhairi, shine abun buri wanda ya fi zama mafi alkhairi, kai fatan cin masa, kai fatan samunsa. To albaqiyatu salihat to su ne.
Mun fahimta ko? To wannan aya abinda take karantar da mu shine da dukiyan nan da 'ya'yan nan kada mu bari su shagaltar da mu game da lahira. Saboda su 'ya'ya da dukiya, annabi yake cewa mujbinatun kuma mubkhila. Su 'ya'ya suna sa ruwa. Mun fahimta? Suna sa ruwa. Me zan bar musu? Me zan bar musu? Kudin makarantar yara, kaza kaza kaza, wannan tunanin to sukan sa ruwa. Sannan mujbina kuma sukan sa tsoro a wurin yaƙi. To ni yanzu in na tafi, yaran nan ƙanana aka ɗauke ni, kana da ran naka ma ya aka ƙare, balantana baka nan, sai ga ana baya baya. Me yasa ko jami'an tsaro masu yaƙin yara ake samu 'yan bana bakwai, sai a ɗibe su, su ne 'yan buɗe wutan. Su kuma manyan da sun tara mata da 'ya'ya kuma sun tara kuɗi, ana so a yi ritaya a zo a ci kuɗin, shi ba kasafai yake wannan ƙunan bakin waken ba, sai ɗaiɗaiku. Yaro ne kawai wanda dama shi ya gaji da zaman layi, ya gaji da zaman gida, an harba shi kawai, shi ne yake gaba-gaba. Amma duk lokacin da mutum ya zama magidanci, ya tara iyali kuma yana tunaninsu da gaske, yana tunaninsu, ya san haƙƙin da ke wuyansa, to za ka samu bai cika fatan ya kauce da wuri ba, yana fatan ya ga sun taso. To shi yasa lokacin yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga yaran nan, to sukan sanya rowa kuma sukan sa tsoro. Shi yasa Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
A wata sura ya ce la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Aya ta farko Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, da 'ya'yanku da dukiyoyinku fitina ce. To yanzu muna yi addu'a Allah ba mu da fitina? Eh, jarabawa ce, ko ba haka bane? Dama mai fitina jarabawa, ita kuma jarabawa akwai mai kyau, akwai mara kyau, duka jarabawa ne. Amma 'ya'ya da dukiya jarabawa ce mai kyau. Shi yasa na jin Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min mudillatil fitan. Ina neman tsarin ka daga fitina amma mai batarwa. Amma fitinar da bata batarwa ta zo, 'ya'ya da kuɗi masu albarka. Allah ce to jarrabawa ne, kasu shagaltar da ku daga lahiran. Wallahu indahu, to lada mai girma fa a wurin Allah take. Kai aikin da zaka samu lada mai girma, kakka rudu da dukiya, kakka rudu da 'ya'ya. Ɗayar ayar da azaran mai karanta, Allah ce kak ku bari 'ya'yanku da dukiyoyinku su shagaltar da ku game da ambaton Ubangiji. Kak ku bari. Duk wanda ya yi haka to ya kasance daga cikin hasararru. Kawai matarka ta ce maka gaskiya ni fa bana son ka rinka zuwa wa'azin nan dan naji ana yawan maganan ƙara auren nan gaskiya. Kai kuma mijin ta ce da mijin kafin ta ce to shikenan, tunda haka kika ce shikenan, sai na ta kafa a gida. Wani ya tsargu ya ce shi dai yana zuwa. Wato matarka ko 'ya'yanka wani abu na alkhairi wai su zo su ma daɗin baki su shagaltar da kai su hana ka zuwa, to fa ranar da za ka amsa tambaya ba za su tsaya maka ba, ba za su tsaya maka ba. Kuma ka sani cewa kana da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kanka. To saboda haka Allah ya ja hankalinmu akan wannan. Kuma mu sani cewa Allah ya faɗa mana dalilin kawo ayan nan, mu sani cewa da kuɗi da 'ya'ya fa ba shi ne ke kusantar da mutum zuwa ga Allah ba, aiki ke kusantar da mutum zuwa ga Allah. Wa ma amwalukum
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن.
إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا.
Na'am.
وهم في الغرفات آمنون.
Na'am, Allah ce a faɗa muku, ‘ya'yanku da dukiyoyinku ba su ne suke ƙara muku kusanci zuwa ga Allah ba. Kusan wannan, in kai ka haifi Kaduna ko Najeriya, duk ‘ya'yanka ne, to wannan ba shi zai ƙara ma kusanci zuwa ga Allah ba. Hakanan dukiyar ku, in kai ka mallaki duniya, to wannan bai isa ya kusanta ka zuwa ga Ubangiji ba. Allah ce illa man amana wa amila salihan, sai wanda ya imani kuma ya aiki na ƙwarai, to fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi bima amilu. To su za a ba su sakamako wanda za a riɓanya musu sakamakon su, sakamakon abin da suka aikata, kuma ranar lahira suna cikin gidajen aljanna kuma suna amintattu. To saboda haka idan Allah ya baka dukiya, ya baka mukullin aljanna a hannunka, ka yi amfani da dukiyarka ka taimaki al'umma, ka taimaki addini gwargwadon yadda kake iyawa, kuma a yi da ikhlasi, musamman wannan wata da muke ciki, musamman gashi nan muna fuskantar goman ƙarshe da ake buƙatan a yawaita ayyukan alkhairi. Allah ya baka dukiya, to Allah ya baka dama, ka yi amfani da kuɗin kafin ya amshi abinsa. Idan Ramadan ɗin ya wuce kuma, sai mai rabon wata Ramadan ɗin. ‘Ya'ya kuma a yi amfani da su, a sa su a turba ta ƙwarai don a ci moriyarsu duniya da lahira. Allah samu fahimta. Wato Allah ya ba wannan abin muhimmanci sosai a Ƙur'ani fa, saboda shi Allah shi ya halitta ɗan adam kuma ya san halin ɗan adam. Ɗan adam shagala gare shi game da duniyan nan. Shi yasa wurare da yawa za ka ga da yayi maganan kuɗin nan sai ya zo ce maka to fa lahira ce tabbas. Azar maka ɗan huta, a san kana azumi kuma kana zufa. Amma cikin Surat Ali Imrana, bayan Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Sai ya ce mene? Wallahu indahu, kuma ya ƙara qul a unabbi'ukum bi khairin min zalikum. To duk inda Allah ya magana ‘ya'ya da dukiya sai ya gaya maka cewa to kasa shagaltar da kai, ni'ima ce amma ba ita ce cinyewa ba. Mutumin da ya zo duniya yana faɗa da me zai ci har ya koma ma Allah, in yayi da'a wallahi ya fi ka kai mai duniya da abin da ke cikin ta in baka yi da'a da wannan ni'imar ba. Kai da Allah ya ba kuɗi so yake ka bi shi, kai da Allah ya hana kuɗi ba bai son ka ba ne, kai ma so yake ka mene? Ka bi shi. Kowa idan ya bi Allah cikin abin da Allah ya hore masa, to wallahi zai samu abin da ake nema. Shi yasa Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amalan. To menene al baqiyatu salihat? Malamai sun yi saɓani akan me ake nufi da al baqiyatu salihat, amma an samo zance daga Abdullahi dan Abbas da Ikrima da Mujahid, su suna ganin albaqiyatu salihat shine mutum ya ce subhanallahi wa bihamdi, ko subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. An ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul kalami ila Allah arba, mafi soyuwan magana a wurin Allah guda huɗu ne, kalmomi huɗu: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan yasa wasu daga cikin malamai suke ganin albaqiyatu salihat su ne waɗannan kalmomi. An samu ruwaya daga Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito, Annabi na cewa faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Faɗin wayannan kalmomin to ya fi soyuwa ni a gare ni fiye da dukkan abin da rana ta fito a kansa, ma'ana fiye da duniya kenan da abin da ke cikinta. Ladar da za a baka in ka faɗi wayannan kalmomin to ya fi mene? Duniya da abin da ke cikinta. Wani zai ce kai, duniya tana da yawa. Eh, duniya tana da yawa, amma ladar da wannan kalmomin za ta jaza maka da irin matsayin da za ta baka a aljanna, idan ka kwatanta za ka gane cewa eh, lalle ta fi duniya da abin da ke cikinta. Saboda talaka na aljanna Za a bashi kwatankwacin duniya sau 10. Ashe ka gane cewa kuma faɗin subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar zai iya zama maka sanadiyan shiga aljanna. To sai aka baka, amma baka economy din, kar a baka business class, a baka economy. To shikenan a baka duniya times 10. Kai ka yadda cewa ashe faɗin kalmar ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a baka space na inda za a ajiye bulala a gidan aljanna, yar bulala space ɗinta kawai aljanna a baka shi, a ce nan ne space ɗinka. To khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abin da ke cikinta. To barantana a ce za a baka gaba ɗayanta kuma kwatankwacin duniya so 10, ba wurin bulala ba. Da sau da haka kada shaɗan ya zo ce maka kai duniya fa da yawa, eh da yawa, amma kuma inda ake ma kwatancen baka san wurin ba ne. Eh, kamar mutumin ne da abin da ya sani kawai shine ya san kaza sai ya makance. Shi iyaka tsuntsu ko dabban da ya sani kenan. Sai ana maganan giwa ya ce oh ta kai girman kazan nan kuwa. To shi iya sanin shi kenan, ai ba mu haɗa ko. To haka ta maganar lahira da duniya yake fiye ma da haka. Eh, kai duniyar ka sani, me ma ka sani a duniyar? Duka duniyar me ma ka sani? A ko da ma ka je din, ai ba tafiya ka riƙe a kafa ka je inda ka je din ba. Kawai an tsallaka da kai ne ka fito ko yawo ka riƙa yi akan doki kana ganin duniyar Najeriya na ma ba gama karaɗe ta ba, baka santa sanin. To ka ji ma Kaduna ma yanzu nan duk takaman ka ɗan Kaduna ne, ana iya gaya maka sunan layin ka ce baka san sunan shi ba, ko dai ka san shi kana wucewa baka san sunan shi ba, ko ba haka ba ne? Da mahaifar taka da ko ina da inda ka shekara 40 ko 60 ɗin kana alfahari, sai wanda aka haife shi shekaran jiya ya kwatanta ma wani wurin. To ana maganan kuma lahira ka riƙa cewa kana wani kwatanta ka san ba wanda ya santa malam. Haka ne ko ofisa? Yau bariki nawa ka sani ofisa? To sadaka yan uwa mu dage mu yi aiki tukuru mu nemi lahiran nan, kar mu bari duniyan nan da dattin cikin ta ya mene ya shagaltar da mu, kuma mu neme ta. Eh, mu addu'a Allah ya ba mu duniya, Allah ya ba mu yaya, arziki ne, alkhairi ne. Wallahi bayan ni'ima ta imani babu arzikin da ya fi arzikin yaya, yaya masu albarka, wallahi babu abin da ya fi su. Mutum ba zai gane haka ba. Wallahi asalin investment da ake nema wanda ba a asara to shine ka samu ɗa mai albarka. Wallahi ka samu ɗa mai albarka, duk muguntan shi sai ka ja kaya. Duk rowan shi sai ka ji malam. Saboda ko bai buɗe baki ya maka addu'a ba, duk wani aikin alkhairi da yayi kana da naka a ciki. Ko bai buɗe baki ya ce baba na yi Allah ya mai kaza ba, duk wani aikin alkhairi da yayi kana da naka. Sadaka ce, ciyarwa ne, karatun Qur'ani, sallah. Kai ba sai yaron ka ya tara ma abin da kai baka tara ba. Amma ba dan shorisho ba, ba dan sara suka ba, ba dan ƙwace waya ba, sai dai ya tara ma kaya in baka sauke haƙƙinka a wuyansa ba, dan zai kai karanka gaban Ubangiji. Ba dan an ce a tara yaya ba, ka tara yuyuyu. Eh, da an dan biya ka wani pension ka ƙara wata bazawara, da wani ya dunkula zakka ya baka ka lissafa ka ga kai sadakin bazawara, ka je ka ƙara danno wata, ai wai sunna ne. Eh, ɗayan matarka tana wata ƙaramar hukuma, ɗaya tana wata ƙaramar hukuma. In kan nausa ka tafi can gidan can ba su ƙara ganin ka kuma sai kwanan ka ya zagayo. Cefane kuma su san yadda za su yi, makaranta kuma su suka jiyo. To ba wannan auren ake buƙata ba, irin 'ya'yan nan ake buƙata ba. Ka tsaya iyayenka ka ba su tarbiyya gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wasu daga cikin malamai suka ce albaqiyatu salihat shine at-takbiru wat-tahlilu wat-tasbihu wat-tahmid, kusan wa'ancan abubuwan kenan. Amma dai zance mafi gamewa shine albaqiyatu salihat duk wani aiki na alkhairi na lada to yana cikin albaqiyatu salihat, da wanda zaka yi da baki, da wanda zaka yi da gaɓoɓinka, da wanda zaka yi da dukiyarka, duk yana cikin mene? Albaqiyatu salihat. Allah ya azurta mu da su. Na'am, alaramma.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Na'am.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce wa yawma nusayyirul jibal. Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da Ibn Amir ash-Shami suna karantawa ne wa yawma tusayyarul jibal. Ranar da za a tafiyar da duwatsu. Sauran makarantan kuma suna karantawa wa yawma nusayyirul jibal. Ka tuna musu ranar da za mu tafiyar da duwatsu. Watar al'arda barizatan, a ranar sai ku ga ƙasa ga ta nan zahiratan, bayyananna, babu itace a cikinta, babu wata shuka, babu ruwa, babu dutse, babu komai, babu tudu, babu kwari. Za ku ganta ga ta nan tsurarta. Wa hasharnahu, sannan kuma za mu tattaro mutane lil hisabi wal jaza, don a yi musu hisabi, a yi musu sakamako. Falam nughadir minhum ahadan, ba za mu bar kowa daga cikin mutane ba, ba wanda za a manta da shi, ba wanda kuma za a ce motar ta cika ba a ɗauke shi ba, ba wanda za a ce za a dawo a ƙara kwasan shi balantana ya gudu, kuma ba wurin guduwa. Falam nughadir minhum ahadan. Wato kiyama akwai abubuwan tashin hankali. Wannan duwatsun da muke ganin su, Allah Ubangiji zai tafiyar da su, za su riƙa tafiya suna sauri, mutane za su gansu suna sauri kamar da girgije ke sauri. Kai ka ɗauka duwatsun suna wuri guda, amma Allah ce tafiya suke. Alaramma, wataral jibala.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ce za ku ga duwatsu a wannan ranar jamidatan, kamar suna tsaye a wuri guda. Allah ce wahiya tamurru marra sahab, kuma tafiya ta duwatsun suke yi kamar sahab, kamar yadda girgije yake tafiya. Yanzu kana hago girgije a sama yana tafiya, kai a gani irin naka bai wani sauri, za a gan shi ma kamar a wuri guda ne, amma ba ƙaramin tafiya yake yi ba. Haka duwatsun nan Allah zai mai da su. Shi yasa bayan kuma yayi haka, Allah zai nike su ya mai da su su zama dakkan dakkan. Haka Allah zai nike su. Wa bussatil jibalu bassan wa tasirul jibalu saira. Ayoyi da yawa sun zo suna nuna cewa duwatsu za su yi mene? Duwatsu za su yi tafiya. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafa wa takunu jibalu kal ihnil manfush. Haka Allah zai mai da duwatsu su zama kamar auduga, ya zama kamar gari, kuma a wayi gari a watsar da su, babu su, babu komai. Ƙasa a cire komai da yake cikinta, ta zama daga ita sai ita. Wa akhrajatil ardu athqalaha wa alqat ma fiha wa takhallat. Komai da komai za ta fitar da shi, da mutane da kowa da kowa. Shine ma'anan wa yawma nusayyiru jibala wa tara al-arda barizatan. Allah ya ce wa hasharnahum, kuma mutane za mu tattaro su. Wata irin tattarawa ne? Lil hisab wal jaza. Kuma kowa sai ya zo, kowa duk taurin kanka, kowa sai ya zo. Duk iya saɓewanka da sulalewa da waskewa ko da dojewa, to a ranan ba dojin. Za ma ka ce ainal mafar. Shi yasa a garin ma Allah ya ta faɗa mana wahashar nahum ɗin nan, wahashar nahum ɗin nan, ba mu aya ko da uku ko huɗu haka. Fara da Suratul Nisa'i. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Mahallin shahid ko la yajma'annakum Ila yawmil qiyamati la
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Kun ji wannan ranar tana zuwa. Na'am. Kai ka kawo mu wannan, ci gaba. Zalika yawmun majmu'un lahun nas.
ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Qul innal awwalina wal akhirin.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am, duka wannan ayoyi suna nuna mana cewa lalle lalle mu shirya fa, a rana na zuwa da Allah zai tattara mu. Ranar na nan zuwa. Allah ya sa mu zama masu farin ciki da juna a wannan rana. Wa uridu ala rabbika saffa, kuma za a bijiro da su, a gabatar da su ala rabbika, ga Ubangijinka. A nan wurin za a gabatar da su a gaban Ubangiji, ko kuma za a gabatar da su ta hanyar ba su littattafansu a hannunsu. Mun fahimta? Za a gabatar da su, za a ba kowa certificate ɗinsa a hannunsa. Ashabu yamin a ba su a yamin, ashabu shimal a ba su a shimal. Allah ya kare mu. To wa uridu ala rabbik, za a bijiro da su ga Ubangijinka saffan saffan. Malamai suna da magana akan me ake nufi da saffan ɗin. Wasu daga cikin malamai suka ce saffan wahidan, duk duniya farko da ƙarshe sahu ɗaya za a yi. Kai ko za ka ga sahu. A inda wasu malamai suka ce a'a, saffan saffan saffan, wato sahu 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 za a yi. A inda wasu malamai suka ce abinda ake nufi da saffan ɗin nan ma ana nufin wa uridu ala rabbika saffan, ay wa uridu ala rabbika jami'an, gaba ɗaya. Kamar can cikin suratul Taha, fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffan, ay thumma atu jami'an. An kira saffan ana nufin jami'a. Amma dai akwai wani hadisi da Imam Qurtubi ya kashi a cikin tafsirinsa, wanda har yake tsokacin cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri ba su ma kawo shi ba a cikin littafinsu. Imam Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan shi ma ya gutsuro maganar da Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa cewa ranar alkiyama Allah zai yi magana da mutane, zai ce musu to zai yi magana da wani sauti rafi'in ghairu fadhi'in, wani sauti maɗaukaki mai ƙara, amma kuma ghairu fazi', ba mai firgitarwa ba. Magana ce da kowa zai ji, amma kuma ga ƙara, kuma ƙaran da ba zai ruɗa ka ba. Allah zai gaya musu cewa to za a yi muku hisabi, kuma ku shirya, za a muku tambaya, ku tattali tambayoyinku, ku tattali komai, babu matsala, ku kwantar da hankalinku. Sai a ce mala'iku ku sanya mun su a cikin sahu, kowa a ajiye shi a kan yatsunsa, ku sanya mun su cikin sahu sahu. Ɗan samuri ne na hadisin. Saboda hadisin yana nuna cewa kenan za a yi ma mutane sahu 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 ne, ba sahu ɗaya ba ko. Thumma wa uridu ala rabbika saffan, sai Allah ya ce laqad ji'tumuna. Kafin mu je laqad ji'tumuna, ba fa mu kaɗai za a mu sahu ba, mala'iku ma za a musu sahu. Kamar yadda malamai suke bayani, mutane za su yi sahu, bayan su aljanu, su kuma bayan su mene? Mala'iku. Ko ba komai kawai in ka juya za ka ga mutanen ɓoye ko? Mun ga ranar za su zama mutanen bayyana kenan. Shi yasa Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun illa man adna lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Sai Allah ya ce laqad ji'tumuna, haƙiƙa gashi nan kun zo mana, kun dawo mana, kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda muka halitta ku a karan farko. A karan farko mun halitta ku daga babu, kuma yanzu ma kun mutu mun ƙara tayar da ku daga mene? Daga babu. Sannan a karan farko da muka halicce ku mun halitta ku ne hufatan, oratan, ghurlan, ba tufafi, ba kaciya, kuma ba takalmi. Haka aka haifi kowa haihuwan babarsa. To gashi nan kun ƙara dawo mana tsirara, haka kowa zai taso.
Farkon wanda za a fara sanya ma tufafi a wannan ranar shine Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Wannan aya bata ƙare ba, lokaci ya ƙare, lokaci baya jira. Za mu tsaya a nan, gobe za mu tashi a kanta insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.